Jama'a masu kallo da saurare na wannan tasha ta Hula da Kallabi, muna muku marhabun. Barkamu da sake saduwa a wani sabon bidiyo wanda muka kawo mai taken abubuwan da ke hana zargi tsakanin masoya. Muna fata za ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin jin abubuwan amfani da yake ɗauke da shi. Muna godiya. Masha Allah, barkanmu da dawowa. Idan wannan karin ne kuka fara sauraron wannan tasha ta Hula da Kallabi, to muna roƙon arziki da a danna mana kalmar nan ta subscribe a ƙasan bidiyon. A danna kuma alamar nan ta ƙararrawa domin sanar da ku bidiyo sabo idan mun ɗora a nan gaba. Muna godiya da yadda ake subscribing wannan tasha ake kuma sharing. Allah ya bar zumunci. Bidiyon namu, kamar yadda muka faɗa tun farko, zai magana ne akan abubuwan da ke hana zargi tsakanin masoyi, masoyi da masoyiya. Wannan abubuwa suna da muhimmanci. Ku biyo mu a hankali, za mu zayyano muku su ɗaya bayan ɗaya da kuma fatan za a yi amfani da su domin tabbatar da ginuwar soyayya da ƙauna da amana tsakanin juna. Na ɗaya, faɗar gaskiya da barin yin ƙarya ga masoyi. Duk abin da za ka yi, duk abin da za ki yi tsakaninku na masoya, ya kamata ku faɗa wa juna gaskiya, duk kwa da gudu ko kuma tsoron me zai biyo baya. Ita gaskiya tana da daɗi. Duk yadda aka kai aka kawo a same ka kana da ita, duk yadda abubuwa suka kasance a same ka a kanta, to za ka ga ka ƙara ƙima da daraja a idon kowaye, balle masoyinka. Kuma mu sani cewa masoya, ita gaskiyan nan fa wato kamar wani danƙo ne, ko kuma mu ce wani sinadari ne da ke ƙara ƙarfi da danƙo na soyayya. Masoyinka idan har kullum zai wayi gari ya ga komai ka aikata, komai ka faɗa na gaskiya ne, za ka ƙara daraja da ƙima, sannan soyayyarka za ta shiga cikin jikinsa ya zama jini da tsoka. Muna fata masoya za a kasance cikin gaskiya a koda yaushe. Abu na biyu, tambaya akan abin da baka sani ba ko baki fahimta ba ga masoyinki ko ga masoyiyarka. Duk sanda kuke tare da masoyi ko kuma abokin soyayyarka ko abokin soyayyarki, ya kamata idan ka ga wani abu ba daidai ba ko kika fahimci wani abu ba daidai ba da baki sani ba a tare da shi ko a tare da ita, kada a ji kunya, a yi tambaya ta cikin hikima da yadda aka saba, a ji menene gaskiyar lamarin ko menene ke faruwa da baka sani ba. Wannan yana ƙara sa ƙauna tsakanin juna. Sai abu na uku, ɓoyewa masoyi wani abu. Duk abin da za ka yi tsakaninka da masoyi ko masoyiyarka, kada ku ɓoye wa juna. Ka faɗa mu ko ba tare da masoyi ya tambaya ba, bayyana masa, zai ji daɗi, zai kuma yarda cewa kun zama ɗaya. Sai abu na huɗu, yin fushi ko jin haushin masoyi akan abin da bai sani ba. Shi ma wannan yana da matuƙar illa. Duk abubuwan da masoya za su aiwatar, to ya kamata a fito a gaya wa gaskiya juna, a bayyana wa juna: wane ka min kaza, wance kin min kaza, ban ji daɗinsa ba a lokaci kaza, a lokaci kaza. Ku ƙirƙiri wata hanya da za ku dinga nuna wa junanku kuskuren juna ta cikin hikima da girmamawa. Wannan zai ƙara danƙon ƙaunar da ke tsakaninku kuma a zauna lafiya. Sai abu wato na biyar, gujewa yin mu'amala da wani ko wata da masoyinki ko masoyiyarka bata san shi ba ko bai san ta ba, ko kuma ba shi da kyakkyawar halayya ko kuma ba ta da kyakkyawar halayya, ku dinga mu'amala tare. Wannan ma yakan shafi soyayya. Idan aka ce yau abokin soyayyarka ko abokin soyayyarki yana wata mu'amala da wani ko wata da ba kyakkyawar halayya, to ya kamata mutum ya daina, ya janye, domin girmamawa kuma da tabbatar da kasantuwar soyayyarku. Sai abu na bakwai, neman shawarar juna. Yayin da kuke soyayya, ya kamata a ce kuna shawartar juna akan wasu abubuwa na rayuwa, domin shi wanda kake tare da shi a rayuwa ta soyayya har zuwa ta auratayya kun zama ɗaya. Ya kamata ku dinga shawartar juna domin samun aminci da amana a tsakaninku. Sai abu na takwas, ƙin yarda da wani ya gan ku tare. Yayin da aka ce kuna soyayya da juna, idan ka kasance ko kika kasance ba kya so ko ba ka so wani ko wata ya ganka tare da masoyiyarka ko kuma a ganki tare da masoyinki, to wannan ma zai kawo zargi a tsakaninku.
Shi masoyinki ya dinga tunanin to dan me ba ma son nashi kike ba, tunda ba kya so a ganki tare da shi. Haka ita ma, idan har kana ɓoyewa kada wani ko wata ta ganku tare, za ta yi tunanin cewa ba wai son ta kake na gaskiya ba. Allah ya kiyaye. Sai abu na tara, kin ɗaukar waya idan an kira ko kashe wayar ba tare da wani ta cikakkiyar gamsasshiyar hujja ba. Wannan ma yana shafar soyayya. Kana tare da masoyinka, sau tari ya kira a waya ko ki kira a ki ɗauka, ko kuma a ɗaukan amma sai an ɓata lokaci. Wannan yana shafar soyayya sosai, yana sa zuciyar masoyi ta ɓaci. Kuma idan an masoyi ya tambaya babu cikakkiyar gamsasshiyar amsa, a yi inda inda, sai dai soyayyar nan ta sa mutum ya haƙura. Ya kamata masoya a gyara. Sai abu na 10, kusan na ƙarshe, gujewa yawan ambaton sunan wani ko wata a gaban masoyi. Wannan ma abu ne, wata gaba ce mai mahimmanci. Yayin da kuke soyayya da mutum, kada a ce a koda yaushe ya riga ya gano cewa kina yawan ambatan sunan wani, ko kuma kai ma kana yawan ambata sunan wata yayin da kuke tare. Wannan yakan motsa wato yajin kishi a zukatan masoya, yakan kuma shafi soyayyar. Ya kamata masoya a gyara. Muna fata Allah ya bar Hula da Kallabi a zauna lafiya, ya kai soyayya har ga aure. Muna godiya da yadda kuke kasancewa da wannan tasha tamu ta Hula da Kallabi. Allah ya bar zumunci. Idan wannan karan ne kuka fara sauraron wannan tasha ta Hula da Kallabi, muna roƙon arziki da a danna mana kalmar nan ta subscribe, a kuma danna alamar ƙararrawa domin samun wani bidiyon nan gaba idan mun sa. Muna godiya, mu huta lafiya.